Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A labaranmu na yau za ku ji mu ɗauke da jerin jadawalin wasanni da aka fafata na gasar zakarun nahiyar Turai a ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu nasara a kan Slovan Bratislava da ci 3-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ta samu nasara a kan Sturm Graz da ci 3-2. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta samu nasara a kan Red Star Belgrade da ci 2-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasara a kan Monaco da ci 3 da babu ko ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ta tashi canjaras da ita da Bologna, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-2. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sparta Prague da ci 4-2, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ci 2 da babu ko ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young Boys da ci 5-1 a wasanni da aka fafata na gasar zakarun nahiyar Turai a ranar Laraba. Idan muka tsallaka ɓangaren cinikayya da kuma labaran wasanni, za mu ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saka ɗan wasa Marcus Rashford a kasuwa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ce a kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin matashin ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai wata majiya na nuna cewa ƙungiyar ta Manchester United ba ta karɓi wani kuɗaɗe wanda ya ƙasa da euro miliyan 100 akan ɗan wasan ba, wato ɗan wasa Marcus Rashford, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta miƙa tayi na euro miliyan 75 akan ɗan wasan. Yayin da wata majiya ke nuna cewa ƙungiyar ta Manchester United za ta maye gurbin ɗan wasan da ɗan wasa Victor Osimhen ko kuma ɗan wasa Victor Gyökeres da kuma ɗan wasa Evan Ferguson, ɗan wasa Dusan Vlahovic, ɗan wasa Kenan Yildiz. Wannan su ne jerin 'yan wasanni wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta ayyana take fatan su maye gurbin ɗan wasa wato Marcus Rashford, wadda da yiwuwar bar ƙungiyar a ƙarshen kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ƙoƙarin yin amfani da ɗan wasa James McAtee da kuma Oscar Bobb a cikin cinikayya wajen ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Yayin da daga wani ɓangaren ake ganin cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayer Leverkusen tana da ra'ayin karɓan 'yan wasannin guda biyu domin a yi canji da ɗan wasa Florian Wirtz, matashin ɗan wasa wadda manya-manyan ƙungiyoyi ke zawarci. Wata majiya na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙara komawa zawarcin ɗan wasa Raphinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a shirye take da ta miƙa tayin euro miliyan 85 akan ɗan wasan. Sai dai wata majiya na nuna cewa ƙungiyar ta Barcelona ba ta saurari duka wani tayi da ya ƙasa da euro miliyan 100 ba. Ɗan wasan dai Raphinha yana ci gaba da haskakawa yayin da ya zira ƙwallaye guda 20 a kakar ta bana kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye guda takwas, wadda wasu masana ke ganin cewa abu ne mawuyaci ƙungiyar ta Barcelona ta iya amincewa da rabuwa da ɗan wasan a daidai wannan gaɓa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shiga zawarcin ɗan wasa Casadei na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Matashin ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Italiya yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai baya samun mintoci na fafata wasa. Ƙungiyar ta Juventus tana ƙoƙarin karɓar ɗan wasan a matsayi na aro a watan Janairu domin ta bashi mintoci na fafata wasa wanda ya rasa a ƙungiyar tasa ta Chelsea. Har ila yau dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da bibiyar ɗan wasa Francisco Mastantuono, wadda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate da ke ƙasar Argentina. Matashin ɗan wasan dai manya-manyan ƙungiyoyi irin su Real Madrid na nuna sha'awar ɗaukarsa, sai dai yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan. Da yiwuwar ɗan wasa Ruben Dias ya raba gari da ƙungiyarsa ta Manchester City a ƙarshen kaka. Ɗan wasan dai ana raɗe-raɗin da yiwuwar ya raba gari da ƙungiyar tasa, ganin cewa ƙungiyar na ƙoƙarin shigo da kuɗaɗe domin ɗaukan sabbin 'yan baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gab da haƙura da zawarcin ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙungiyar ta Real Madrid za ta karkata ko kuma ta mai da hankali wajen zawarcin ɗan wasa Alexander Arnold, wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dukkanin 'yan wasannin guda biyu kwantiragin su na gab da ƙarewa a ƙarshen kakar da za mu je ta bana. 'Yan wasannin guda biyu dukkansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin su, sai dai wata majiya na nuna cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta karkata wajen zawarcin ɗan wasa Alexander Arnold maimakon zawarcin ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙungiyar dai ta Real Madrid na fama da matsalar namba biyu tun bayan ciwon raunin ɗan wasanta wato Dani Carvajal ɗan asalin ƙasar Spaniya. Kuma ta bayyana ɗan wasa Alexander Arnold ɗan asalin ƙasar Ingila wadda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a matsayin ɗan wasa mafi cancanta wanda zai maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal a ƙungiyar.
A ƙarshe za ku ji cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, ya magantu na rashin nasarori da ƙungiyar tasa take ci gaba da samu bayan kashi da ƙungiyar tasa ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙasar Italiya da ci 2-0 a gasar zakarun nahiyar Turai. Kocin ya bayyana cewa ƙungiyar tasa ta taka rawar gani kuma sun samar da damammaki, sai dai ƙwallo bata faɗa a cikin raga ba. Kuma yana ba da tabbacin cewa ƙungiyar tasa ta Manchester City za ta farfaɗo a nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar dai ta Manchester City ta shafe wasanni guda 10 yayin da ta samu nasara guda ɗaya kacal a cikin wasanni guda 10, kuma ta yi canjaras guda ɗaya kacal. Wannan wani babban ƙalubale ne wanda ya zama.